Manchester United ba za ta ɗauki wasu manyan matakai na gaba ba wajen amincewa da sabon kwantiragi da Marcus Rashford nan da nan, inji The Athletic FC. Tun da fari dai, Manchester United da Rashford sun cimma matsayar sabunta kwantiragi, amma saboda rikicin sayar da ƙungiyar da ya kunno kai ya dakatar da maganar tsawaitawar. An bayyana cewa wakilan ɗan wasa Rashford ba sa gaggawar sanya hannu kan tsawaita kwantiragi da ƙungiyar har sai sun ga makomar ƙungiyar ga sabbin mamallakanta. Kawo yanzu dai ana shirin cefanar da ƙungiyar ta Manchester United ne. A nan kuma an bayyana Mauricio Pochettino ne kan gaba wajen zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid idan Carlo Ancelotti ya bar ƙungiyar. Haka zalika, rahoton ya bayyana tsohon gwarzon ɗan wasan ƙungiyar kuma kocin da ke horar da ƙaramar ƙungiyar Raul Gonzalez shine zaɓin kulab ɗin na biyu bayan Pochettino, amma hakan zai biyo bayan cewa ko Carlo Ancelotti zai zauna ko kuma zai bar ƙungiyar, in ji George C. Picon. Wani labari ya bayyana cewa David De Gea ya ƙi amincewa da tayin farko da Manchester United ta yi na sabon kwantiragi, amma wannan matakin ana sa ran tattaunawar za ta kai ga cimma matsaya mai kyau nan ba da jimawa ba. Wani rahoto da ɗumi-ɗuminsa ya bayyana cewa David Moyes tare da abokan aikinsa a West Ham na fargabar za a kore su idan wasan da ƙungiyar za ta yi ranar Lahadin nan a gasar Premier da Southampton ya ƙare musu da rashin nasara, in ji Mail Sport. A wani furuci da ya yi, ɗan wasan gaba Heung-min Son ya yi magana a kan tafiyar Antonio Conte a matsayin kocin Tottenham. Son ya ce ya kamata ya taka rawar gani sosai fiye da yadda ya yi. Ina jin ni ne alhakin silar tafiyarsa, saboda ban taimaka wa ƙungiyar sosai ba wannan lokacin. Shi babban koci ne, kuma yana da ƙwarewa sosai. Zan yi kewar ƙididdigarsa, kamar yadda Son ya bayyana wa manema labarai. Wani bankaɗaɗɗen rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta miƙa wa Marcus Rashford tayin yarjejeniyar kwantiragi a lokacin bazarar da ta gabata tare da albashin da ya kai fan 450,000 a duk mako, wanda zai yi aiki a kan Euro miliyan 25 a duk shekara, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. Amma ɗan wasan ya ƙi amincewa da wannan tayin kwantiragin kuma ya ci gaba da mai da hankali kan buga Manchester United wasanni, duk da har kawo yanzu bai tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ba. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyoyin Chelsea da Tottenham na shirin yin fafatawar neman siyan golan Manchester United Dean Henderson, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya siyar da matashin ɗan wasan gabanta Ansu Fati saboda matsalar kuɗi da ƙungiyar take ciki, in ji jaridar Fichajes ta ƙasar Sifaniya. A nan ma dai, rahotanni da dama sun bayyana cewa akwai rashin tabbas kan makomar 'yan wasan ƙasar Sifaniya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ana ganin jerin 'yan wasan ƙasar Sifaniya da ke buga Real Madrid wasa, ɗan wasa ɗaya ne ke da tabbacin zai iya ci gaba da zama a kulab ɗin 100%, kuma ɗan wasan an bayyana cewa shine Dani Carvajal, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A nan kuma jaridar Sport ta ƙasar Sifaniya ta rawaito cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara farautar tattaunawar ɗaukar ɗan wasan Wolves Ruben Neves. Ɗan wasan na Portugal ana hasashen zai bar ƙungiyar ta Wolverhampton Wanderers bayan da kwantiraginsa zai ƙare a lokacin bazara. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wadda ta jima tana zawarcin ɗan wasan, ta fice daga neman ɗaukarsa. Manchester United ce yanzu kaɗai ƙungiyar da ke farautar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Erik ten Hag yana shirin kawo sabbin 'yan wasa a wannan bazarar, duk da cewa ƙungiyar ta Manchester United tana da 'yan wasan tsakiya wanda suka haɗa da Casemiro, Bruno Fernandes, Eriksen da Sabitzer. Ana ganin Neves zai kasance ƙari a cikin tawagar ƙungiyar ta Erik ten Hag, inda ƙungiyar ta Manchester United ke fatan lashe kofuna a kakar wasa mai zuwa. Wani labari da ke fitowa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta amince da dukkan sharuɗan ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan. Ɗan wasan ya bayyana cewa bai yarda da cewa batun zuwan Inigo Martinez zai shafi yi masa rijista a ƙungiyar ta Barcelona ba. Kuma rahotanni da dama sun bayyana cewa za a sanar da cimma yarjejeniyar ɓangarorin biyun nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Ta shirya fuskantar yiwuwar rashin ɗan wasan gabanta Dusan Vlahovic a wannan bazarar, kuma suna son siyan ɗan wasan gaba Gianluca Scamacca idan ta rasa Vlahovic, in ji Calcio Mercato. Ɗan wasan gaban na West Ham ya yi fama tun lokacin da ya koma gasar Premier League a bazarar da ta wuce, kuma ana raɗe raɗin cewa ɗan wasan gaban ya shirya ya koma gasar Serie A. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta daɗe tana zawarcin ɗan wasan tun yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo, kuma za ta yi yunƙurin siyan shi da zarar ta rasa ɗan wasan gabanta Vlahovic a wannan bazarar. A nan kuma, a wata tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan gaba Vinicius Junior, ɗan wasan da ake gani gudunsa da iya yankansa tamkar ma ya yi masa yawa, inda ya bayyana manema labaran cewa, "Ina mai da hankali kan aikin haɗin gwiwa a cikin ƙungiyata don cin nasara da yawa kamar yadda zai yiwu." Vinicius ya ƙara da cewa, "Idan Allah ya nufa na lashe kyautar Ballon d'Or nan gaba, zan yi farin ciki matuƙa." A nan kuma ana iya ganin tarihi guda ɗaya da zai iya baiwa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi wahalar karyawa shine kamo tarihin Juninho, ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa cin ƙwallaye da bugun tazara, wanda a turanci ake kira da free kick. Kawo yanzu dai Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 60 da bugun tazarar, inda Lionel Messi ya zira ƙwallaye 61 da bugun tazarar. Shi kuwa Juninho ya zira ƙwallaye 77 da bugun tazarar. Ana iya ɗaukar tazarar cin ƙwallaye 17-16 ga Lionel Messi da Cristiano Ronaldo ba abu ne mai wahala ba saboda hazaƙarsu da ƙwarewarsu a ƙwallon ƙafa. Amma babban dalilin da ke nuni da cewa kamo tarihin ka iya ba su wahala shine ba kasafai 'yan wasan ke iya zira ƙwallo da bugun tazarar ba, kuma in banda mutuwa akwai tsufa. Dukan 'yan wasan ana ganin suna kan hanyar gargararsu ta ban kwana da wasan ƙwallon ƙafa saboda irin girman shekarun da suke da shi kawo yanzu. Shin mai sauraro, kana ganin Lionel Messi da Cristiano Ronaldo ka iya kamo tarihin Juninho kuwa na zira ƙwallaye da bugun tazara?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store.
Sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.